علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a cikin wannan yammaci na Juma'a, yau 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo, Rabi'ul Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 1 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 68 a tafsirin wannan sura, wanda kuma muna kan aya ta 102, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To wannan shine karo na uku ko majalisi na uku cikin tafsirin wannan aya, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, wadda Allah ta'ala yake ba mu labarin abin da Yahudawa suka riƙe bayan sun yi watsi da koyarwar Attaura, sun yi watsi da abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo musu da shi na shiriya. Saboda haka sai suka riƙe abin da kuma aka gargaɗe su akan kada su riƙe shi, shine suka riƙe tatsuniyoyi, suka riƙe kuma abin da shaidanu suke yayatawa dangane da mulkin Annabi Suleiman, wato sha'anin sihiri. Allah ta'ala ya kore sihiri daga kan Annabi Suleiman bayan sun kasance suna jingina masa sihiri, kamar yadda yake rubuta a cikin littafinsu har zuwa yau, suna jingina wa Annabi Suleiman sihiri, cewa da sihiri ne ya mallaki mutane da aljanu, da sihiri ne ya mallaki dukkan abin da ya mallaka a rayuwar duniya. Saboda haka suke kafirta shi da wannan, suke cewa ya yi ridda.
To shine Allah ta'ala yake wanke shi kuma yake faɗin haƙiƙanin menene sihiri. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, kuma suka bi abin da shaidanu suke karantarwa dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, Sulaimanu bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, shaidanu su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, suna koyar da mutane tsafi. Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da kuma abin da aka saukar ga waɗannan mala'ikun guda biyu a Babila, su ne Haruta wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, kuma ba sa koyar da wani face sun ce mu fitina ce, wato jarraba ce, don haka kada ka kafirta. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, suna koya daga waɗannan mala'ikun guda biyu abin da suke raba tsakanin mutum da matarsa da shi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, kuma ba su isa su cutar da wani da wannan sihirin ba sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyan abin da zai cutar da su kuma ba zai amfane su ba. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kuma haƙiƙa sun sani cewa dukkan wani wanda ya zaɓi ko ya sayi tsafi to ba shi da wani sakamako, ba shi da wani kaso na sakamako a lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, kuma tir da abin da suka sayi kansu ko suka sayar da kansu da shi da a ce sun sani. Mun tsaya akan batun Haruta wa Marut, cewa waɗannan mala'iku ne guda biyu da Allah ta'ala ya saukar domin su zama jarraba ga bayinsa, kuma su nuna wa mutane haƙiƙanin abin da ake nufi da tsafi, saboda a tantance abin da ake cewa tsafi da kuma abin da yake mu'ujiza ta annabawa. Abin da Allah ta'ala ya ba wa Annabi Sulaiman alayhi salam karramawa ce Allah ta'ala ya masa, kuma mu'ujiza ce ya bashi, har ya kasance yana iya sarrafa wato mutum da aljan, yana iya mallakar hatta tsuntsaye da ƙwari da suke yawo a gaban ƙasa, yana jin abin da suke faɗa. Wannan mu'jiza ce Allah ta'ala ya bashi, ba sihiri ne yayi ya samu wannan ba. Don haka su bambance abin da ake nufi da sihiri da kuma abin da ake nufi da mu'jiza, kada su haɗa abubuwan guda biyu ta yadda idan wani matsafi ya zo ya nuna cewa shi mutumin kirki ne ko ma ya da'awar annabci su bi shi, saboda sun ga abin da zai nuna musu ko yake nuna musu na tsafi, su yarda cewa shi annabin ne. Allah ya aiko waɗannan mala'iku don su zama jarrabawa, su zama fitina. A Babila cikin ƙasar Iraki take, gari ne a cikin ƙasar Iraq wanda ya shahara da sihiri tun a da can har kuma zuwa yanzu. A cikin Mu'jamul Yaqut na Mu'jamul Buldan na Yaqutul Hamawi ya kawo cewa akwai sanda Sayyidina Umar ya yi nufin kai ziyara ƙasar Iraki, to shine Ka'abul Ahbar da an sani ba Yahude ne ya musulunta, yana cikin malaman Yahudawa, yana cikin ahbar na Yahudawa. Su sake yana sana da labarin mecece Babila, ya san irin abin da yake cike da ita na sihiri. Saboda haka sai ya gargaɗi Sayyidina Umar cewa kai ya je ziyara wannan garin saboda cike take da matsafa. Kuma a tarihi an sani Kaldaniyun da Sabi'awa waɗanda suke bauta wa taurari, kusan nan garin ne suka taru a ciki bayan sun baro Falasɗin. Nan ne garin da suka tare, saboda haka garin ya shahara da matsafa, saboda Sabi'awa sun kasance suna tsafi ta hanyar taurari, saboda akwai tsafi ta hanyar amfani da taurari. To wannan yasa garin ya zama shahararre da matsafa. To Allah ta'ala ya saukar da waɗannan mala'iku a wannan garin saboda su nuna wa mutane menene tsafi, menene kuma annabci. Kada a jingina abin da yake tsafi ne zuwa ga annabawa, kada kuma a ɗauki wani matsafi a matsayin wani mutumin kirki har a riƙa jingina shi zuwa ga walittaka ko a riƙa jingina shi zuwa ga annabci. To wannan ita shine garin Babil. Haruta wa Marut, akwai ruwayoyi da dama waɗanda suka zo wajen tantance suwaye Haruta wa Marut. Magana mafi inganci shine waɗannan mala'iku ne, kamar yadda nassin zahirin nassin Alƙur'ani ya nuna. Wa ma unzila alal malakaini, saboda haka mala'iku ne ba wasu mutane ba ne.
Sai dai ya aka yi Allah ta'ala ya saukar da su? Akwai ruwayoyi da dama waɗanda da dama daga cikin masu tafsiri sukan ambaci waɗannan ruwayoyi. Ibnu Jarir Tabari ya kawo su da dama a cikin tafsirinsa, Ibnu Kathir ya kawo su da yawa a cikin tafsirinsa, wanda da yawa daga cikin malamai kuma sun yi bayanin rashin ingancin waɗannan ruwayoyi saboda abin da suka ƙunsa bai kamata a jingina shi zuwa ga annabawa ba. Zan mana bayanin waɗannan ruwayoyi a dunkule saboda tsayawa a yi bayanin su dalla-dalla, daki-daki zai ci lokaci. Dukkaninsu ba su inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ko ɗaya daga cikin waɗannan ruwayoyi ba. Akwai ruwaya ta farko da Imamu Ahmad ya fitar da ita a cikin musnadinsa, haka nan Ibnu Hibban da Abd Ibnu Humaid a cikin musnad ɗinsa, haka nan Al-Bazzar da Ibnu Sunni da wasu malamai sun ruwaito wannan ruwaya daga Zuhair ibn Muhammad, shi kuma daga Musa ibn Jubair, daga Abdullahi dan Umar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wato isnadin yana dangantuwa ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A taƙaice abin da ruwaya take cewa, mala'iku da suka ji cewa Allah ta'ala yana cewa ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wanda zai maye doron ƙasa cikin halittar da zan yi. To shine sai mala'iku suka riƙa tunanin cewa ɗan adam zunubi zai yi, sabo zai yi, laifuffuka zai yi, kuma su za su fi wa Allah ta'ala da'a, dan menene ba za a sa su ba? To shine a yadda ruwayar ta ce, sai Allah ta'ala ya ce to in suna zaton cewa za su fi ɗan adam yin biyayya ga Allah, to su zaɓi mala'iku guda biyu daga cikinsu a sauko da su ban ƙasa, a ga cewa za su iya jurewa abin da ɗan adam zai jure na jarrabawa. To shine sai suka zaɓi a Haruta wa Marut, aka saukar da su ƙasa. To da aka saukar da su ƙasa, shi sai aka turo musu wannan tauraron da ake cewa Zahra, tauraron Zahra a matsayin mace kyakkyawa, sai ta ruɗe su har suka kai ga shan giya, suka yi kisan kai, suka bauta ma wani ba Allah ba, suka yi zina. To shine sai Allah ta'ala ya ce to gashi kun yi abin da duk na ce ka ayi, kuna mala'iku, don haka ku zaɓi tsakanin azabar duniya da ta lahira wacce kuka zaɓa. Suka zaɓi azabar duniya, shine Allah ta'ala ya bar su a duniya ake musu azaba. To wannan ruwaya ce wacce take bata inganta ba, ruwaya ce wacce take ta ƙarya. Ya soke ta, Abu Hatim ya soke ta, Albani a cikin Silsilatul Ahadisu Da'ifa ya ce wannan ruwaya ƙarya ce, kuma illar da take cikin isnadin ta shine wannan mutum Musa ibn Jubair, wanda yana daga cikin waɗanda malamai suka soki lamirinsa. Abin da ya fi kusa ya zama daidai a nan shine ruwayar Abdullahi dan Umar, cewa wannan ruwayar Abdullahi dan Umar ce daga Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar wanda mun ce ba Yahude ne ya musulunta. To akwai irin abubuwan da yake ya jiyo ko suka karanta a cikin iliminsu na Yahudawa, a gurinsa Abdullahi dan Umar ya ji wannan ya faɗa, amma ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda wannan ita ce ruwayar Abdurrazzaq a cikin Musannaf da kuma waninsa, cewa ruwayar Sa'id ibn Jubair da ruwayar Mujahid daga Abdullahi dan Umar, cewa wannan maganar Abdullahi dan Umar ya ji ta ne daga Ka'abul Ahbar ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a ciki akwai abin da ya saba wa Alqur'ani karara, shine jingina wa mala'iku saban Allah, bayan Allah ta'ala ce la ya'suna Allah ma amarahum. A ruwaya ta biyu tana cikin Al-Mu'jam Al-Awsat na al-Imam At-Tabarani, wanda ya ruwaito ta daga wani da ake cewa Sallamu Tawil, shi kuma daga Al-Ajlah ibn Abdullah Al-Kindi, daga Adi ibn Adi Al-Kindi, daga Umar dan Khattab, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abinda take cewa ita kuma wannan ruwayar shine Jibril alaihi salam ya zo ya sifanta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wuta yadda take, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi Jibril ya sifanta masa yadda wuta take, ya faɗi sifofin wuta da irin bala'in da yake cikinta. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fashe da kuka, sai ya fashe da kuka, wato sai Jibril ya fashe da kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi me yasa yake kuka, tare da cewa yana da Matsayi babba a gurin Allah ta'ala, amma gashi kuma dan kuma ya ambaci sifar wuta kuma ya yi kuka. Shine wai sai ya ce da shi wa mali la abki, me zai hana ni kuka? Ana ahaqqu bil buka'i, ni ne na fi cancanta in yi kuka. La'alli akuna fi ilmi Allah ala ghairi al-hal allati ana alaiha. Ta yiwu a gurin Allah ta'ala ya riga ya san cewa wannan yanzu yanayin da nake kansa na biyayya ga Allah ba zan kasance a kansa ba nan gaba. Cewa ma adri la'alli ubtala bimithli mabtuliya bihi iblis, ban sani ba wataƙila a jarrabe ni nima da irin bala'in da aka jarrabe iblis da shi. Faqad kana min al mala'ika, domin ya kasance cikin mala'iku. Yace wa ma yudrini la'alli ubtala bimithli mabtuliya bihi Haruta wa Marut, kuma me ya sanar da ni wataƙila a jarrabe ni nima kamar da aka jarrabe Haruta da Marut. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fashe da kuka, har Allah ta'ala ya saukar musu da aman cewa su kwantar da hankalinsu ba za su taɓa zama in wuta ba. To ita ma wannan ruwayar bata inganta ba. Albani a cikin littafin Silsilatul Ahadithu Dha'ifa ya ce hadisi ne wanda yake na ƙarya, saboda shi wannan Sallamu Tawil wanda aka ambato sunan shi a cikin isnadin mutum ne maƙaryaci, kamar yadda Ibnu Khirash ya sifanta shi, kuma Ibnu Hibban ya sifanta shi da cewa ya saba ruwaito hadisai na ƙarya yana jingina wa mutane amintattu. Saboda haka a cikin ruwayar tashi ma zaka ga ita ma ta saba wa zahirin Alqur'ani, sarihul Alqur'an. Saboda na farko akwai jingina wato saban Allah zuwa ga annabawa, a zuwa ga mala'iku. Na biyu kuma cewa Iblis daga cikin mala'iku yake, tare da cewa Alqur'ani ya ce kana min aljin, yana daga cikin aljanu ba daga cikin mala'iku ba. Ruwaya ta uku ita kuma tana cikin Tarihu Baghdad na Al-Khatib al-Baghdadi, haka na Ibn Jarir ya ambace ta ta hanyar Hussein Sunaid ibn Dawud daga Al-Faraj ibn Fadala, shi kuma daga Muawiyah ibn Salih, daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar, cewa mala'iku sun riƙa mamakin ya Allah ta'ala yake yin haƙuri ɗan adam yana saba masa ba tare da ya ɗauki matakin gaggawa a kansu ba. Ma'ana ya Allah ta'ala yake haƙuri ga ɗan adam yana ta sabo a doron ƙasa. To shine wai Allah ta'ala ya ce kuma da a matsayin ɗan adam kuke da za ku iya faɗa cikin bala'in da suka faɗa. Shi da ya jarrabi Haruta da Marut, daga cikinsu aka sa musu sha'awa irin ta ɗan adam. Wata mata wacce sunanta Zahara ta zo suka yi lalata da ita, har ma kuma suka sanar da ita al-ismul a'zam, sunan Allah mafi girma wanda da shi ne suke tashi sama. Suka sanar da ita, sannan ita kuma sai ta tashi ta yi sama. Wai shi ne muke ganin wannan tauraron zara na sama. Allah ya mai da ita, ya cire mata fuka-fukan, ya mai da ita tauraro. Su kuma suka ce sun tuba a yafe musu. Shine sai aka ba su zaɓi, to da azabar duniya da ta lahira wacce ta fi muku sauƙi? Suka ce ta duniya. Shine aka kawo su Babila, aka rataye tsakanin sama da ƙasa, kansu a ƙasa a daidai wata rijiya. To a nan ne ake musu azaba har zuwa ranar gobe kiyama. Wannan shi ma hadisin ƙarya ne. Afatuhu Faraj ibn Fadala, wanda daga ciki za ku ga abin da yake ciki na ƙarya zahiri gashi nan ya bayyana. Ruwaya ta huɗu, ruwayar Ibn Sunni da Ibn Manda a cikin tafsirinsa, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo, daga Jabir, daga Abi Tufail, daga Ali, yana cewa la'ana Allahu Zahra fa innaha allati fatanat al-malakaini Haruta wa Marut. Allah ya la'anci Zara, ita ce ta fitini mala'iku biyu Haruta wa Marut. To wannan hadisi shi ma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wanda ake tuhuma da ƙirƙirar wannan hadisi shine Jabir ibn Yazid al-Ju'fi, wanda riƙaƙƙen ɗan Shi'a ne, wanda ake tuhumarsa da ƙarya. Yana da aƙidar cewa Sayyidina Ali bai mutu ba, yana nan kuma zai dawo. Shi yana nan yana yawo a cikin gajimare, shi ne duk sanda ka gajimare to Sayyidina Ali ne a ciki a faɗarsa. To wannan shi ya rawaito wannan hadisin ya jingina shi zuwa ga Sayyidina Ali cewa ya ji Annabi ya faɗi haka. Wannan shi ma ƙarya ne. Saboda haka idan muka lura dukkanin waɗannan ruwayoyi wanda aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen tantance suwaye waɗannan mala'iku guda biyu, shin yadda waɗannan ruwayoyi suke faɗa cewa laifi suka yi wa Allah ko a'a sun riƙa ganin ƙyashin Allah ta'ala ya saukar da ɗan adam ne, su kuma Allah ya jarrabe su da abin da ya jarrabe ɗan adam suka kasa juriya a kansa, kuma suka halaka ta hanyar aikata dukkan wani babban kaba'ira Sannan kuma suka bauta ma wani ba Allah ba, suka bauta gunki. To wannan babu wata ruwaya da ta inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma an samu cewa Abdullahi dan Umar ya ji makamanciyar irin wannan magana daga Ka'abul Ahbar. Shi kuma Ka'abul Ahbar malami ne na Yahudawa da ya musulunta. Haka wani lokaci sahabbai sukan zauna wajensa domin su ji irin abin da yake wajen Yahudawa na maganganu da ilimin muka. To anan ya ji ya ambata, kamar yadda yake cikin tafsirin Abdulrazzaq As-San'ani. Saboda haka babu wani abin da ya inganta anan. Shi yasa da dama daga cikin malamai sun yi watsi da waɗannan ruwayoyi, kamar irin su Al-Qadi Iyad da Al-Fakhruddin Razi, Fakhruddin Razi da Shihabuddin Abul Fadl Al-Iraqi da Al-Imam Ibn Kathir da Al-Allama Al-Alusi da malamai da dama na tafsiri da suka ce wannan magana cewa maganar bata inganta ba. Hatta Sheikh Abdullahi bin Fodi rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Diya'ut Ta'wil yana cewa wa amma ma yanqulu jahalatul mufassirin min qissati Harut wa Marut ma'a az-Zahra fa akadhibul yahud. Yace abinda ake wato wasu jahilan masu tafsiri suke kawowa na kissar Haruta wa Maruta tare da tauraron Zahra ko tauraruwar Zahra, yace fa akadhibul yahud, karerai ne na Yahudawa, la naltafitu ila dhikriha, don haka mu ba za mu kawo su ba. Saboda haka wannan maganganu ba su inganta ba. Waɗannan mala'iku Allah ta'ala ya saukar da su, ga kuma aikin da ya saukar da su su yi. Saboda haka aiki Allah ta'ala ya saukar da su kuma ya faɗi aikin da za su yi. Don haka ba magana ce ta sun saba wa Allah ba, ko kuma magana ce ta cewa sun yi mamakin yadda Allah yake haƙuri da ɗan adam, su kuma Allah ta'ala ya jarrabe su da abin da ya jarrabe ɗan adam da shi suka kasa haƙuri. Ba wannan bace. Don haka sai mu taƙaita akan abin da Alƙur'ani ya taƙaita mu a kansa. Ya faɗi labarin waɗannan mala'iku a dunƙule, ya ce wa ma unzila alal malakai ne bi Babila Haruta wa Marut, da abin da aka saukar ga wasu mala'iku guda biyu waɗanda su ne Haruta wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kuma ba sa koyar da wani abin da aka saukar da su su koyar ɗin nan, sai sun ce da shi mu fa jarraba ce, don haka kada ka kafirta. A nan akwai wata matsala. Wani zai iya ganin cewa ta yaya za a ce mala'iku su suke koyar da abin da ake amfani da shi wajen raba tsakanin miji da matarsa, tare da cewa mala'iku ba sa laifi, ma'asumai ne, ba sa saɓa wa Allah, kuma an san raba mutum da matarsa ko ba ta hanyar sihiri ba saɓan Allah ne, ko ba ta hanyar sihiri ba, ko ta hanyar ƙagi ƙarya ko wata magana da bata inganta ba ka sa mutum ya saki matarsa haramun ne, ballantana kuma ta amfani da wani abin da zai canza ɗabi'ar mace ko ɗabi'ar namiji har ya kai su ga rabuwa. To ya za a haɗa wannan da kuma kasancewar mala'iku ne suke koyar da wannan? Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Allah ce suna koya daga gurinsu, minhuma ay min almalakaini, ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi, abinda suke raba tsakanin miji da matarsa da shi. Ibnu Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya bada ansar wannan tambaya ko wannan iskali, inda yake cewa inna as-sihra mimma qad naha Allahu ibadahu min bani Adam. Lalle sihiri yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya hana bayinsa su yi amfani da shi daga cikin ‘'yan adam. Fa ghairu munkarin an yakuna jalla sana'uhu allamahu al-malakain alladhaini sammahuma fi tanzilihi. Don haka ba abu ne da za a yi mamaki ba a ce Allah ta'ala ya koyar wa mala'ikun nan guda biyu waɗanda ya ambace su a cikin Alƙur'ani, ya kuma sanya su jarraba ga ɗan adam, kamar yadda ya ba da labari sukan ce ma wanda ya zo gurinsu koyon wannan abu, inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Allah ta'ala ya koya musu liyakhtabira bihi ma ibadahu, dan ya jarrabi bayansa da su ta hanyar waɗannan mala'iku guda biyu waɗanda ya hana su su raba tsakanin miji da matarsa, kuma ya hana su su yi amfani da tsafi, su yi amfani da tsafi. Allah ya hana bayansa su yi aikin da zai raba tsakanin miji da matarsa, kuma Allah ta'ala ya hana bayansa yin tsafi. To amma ya za a yi a gane cewa Bawan nan zai yi biyayya ko ba zai yi biyayya ba. To Allah ta'ala ya saukar da waɗannan mala'iku don a tantance tsakanin mumini wanda zai haƙura ba zai koyi wannan abun ba, ya yi amfani da shi ta inda bai dace ba, da kuma wanda yake zai yadda ya kafirci ya koyi wannan sihiri ya cutar da wanda ya yi niyyar cutarwa ko Allah ta'ala ya yadda ya cutar da shi. Saboda haka su mala'iku a nan yayin da suka koyar da wanda suka koyar, ɗa'ar Allah suka yi, domin sun yi haka ne da izinin Allah ta'ala, wato Ubangiji ya ba su izinin su yi haka, don haka suka yi. Shi kuma wanda ya yadda ya koya daga wajensu, to shi ne ya ƙi jin maganar da suka gaya masa ta Allah, cewa wannan abin da kake son ka koya fitina ce, jarraba ce, kada ka yadda ka koya domin za ka kafirta. Amma bai yadda ya yi wa Allah ɗa'a ba, ya yadda ya koya ya kafirta, wani kuma ya ji tsoron Allah ya fasa. Saboda haka kaga sun zama jarraba ne ga ɗan adam, kamar yadda Allah ta'ala yake jarrabar wasu bayinsa ta hanyar wasu waliyan Allah, masoya Allah na gaskiya daga cikin annabawansa da salihai, har ta kai an bauta ma wani ba Allah ba, an bauta musu ba Allah ba, wannan ba zai cutar da su ba, kamar yadda Imam Tabari yake cewa falam yakun zalika lahum da'iran, su waɗannan da aka bautawa ba Allah ba, ba za su cutu da wannan ba, tunda ba da umarninsu ne aka bauta musu ba. Wasu ma ko ma dukkaninsu sai da suka yi hani a bauta ma wani ba Allah ba. To don haka su ma waɗannan mala'iku guda biyu ba za su cutu ba don wani ya koyi sihirin ya je kuma ya yi amfani da shi wajen raba tsakanin miji da matarsa, ko kuma ya yi ma wanda ya so ko abin da ya ga dama ya yi masa sihiri, ba za su cutu da wannan ba, domin sun hana shi, sun kuma yi masa wa'azi, sun ce da shi inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Saboda haka su sun riga sun sauke nauyin umarnin da aka ɗora musu na su yi wannan wa'azi kuma sun yi. Saboda haka wanda ya je ya koyi wannan kansa ya yi wa, ba su ya yi wa ba. Don haka wannan zai kore wancan iskali. Don haka ba za ka kawo maganar cewa to su mala'iku ya aka yi suka saba wa Allah ba, su ba su saba wa Allah ba, su umarnin Allah suka bi, an turo su ne domin zama jarraba ga mutane. Sannan Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wato waɗannan mala'iku guda biyu ba sa koyar da wani mutum wannan abin da aka saukar musu, wanda yake rarraba tsakanin miji, yake raba tsakanin miji da matarsa, har sai sun ce da shi inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu ɗin nan da ka gani fitina ce, jarraba ce, don haka kada ka kafirta, kakka kafirce wa Ubangijinka. Don haka su kuma matsafa a lokacin sukan karɓar wannan wa'azi da nasiha, su koyi abin da za su koya daga wajensu na sihirin da suke raba tsakanin miji da matarsa da shi. A nan yu'allimani, malamai sun yi tafsiri guda biyu akan wannan gaba ko wannan kalma ta yu'allimani. Wasu sun ce yu'allimani daga ta'lim ne, wato koyarwa. Wasu suka ce yu'allimani daga i'lam ne, wato tana nufin i'lam, tana nufin sanarwa. Ko dai su koyar, in aka ce yu'allimani daga ta'lim ne, su koyar, ko kuma yu'allimani bi ma'ana yu'limani, su sanar da su, su ce to gashi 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 gashi. Akwai bambanci tsakanin koyarwa da sanarwa. Koyarwa tsaba za a yi dirshan ana baka darasi kana ɗauka, sanarwa kuma gaya maka za a yi gashi gashi yadda abin yake kai tafiyarka. To duk dai ma'anar abin ɗaya ne. In aka ce malaman tafsiri kamar Qurtubi sun fi rinjayar da fassara ta biyu cewa sanarwa ake nufi. Don haka ba zama suke yi suna ba da darasi suna koyarwa ba, a'a sanarwa ce. Don haka akwai bambanci tsakanin sanarwa da kuma koyarwa. Suka ce sai sun gaya masa cewa inna ma nahnu fitnatun. Fitna ita ce almihna wal ikhtibar, wato mu jarraba ce, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa da Annabi Musa yana cewa in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Wannan ba komai bace face jarrabarka da zaka shiryar da wanda ka so, ka batar da wanda ka so ka ga dama ta hanyar ta, kuma ka shiryar da wanda ka ga dama ta hanyar ta. Saboda haka wannan jarraba ce Ubangijinku yake so da ku, don haka kar ku yadda ku fada cikin wannan, ku kasa cin wannan jarrabawa. Allah ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi.
Sai su koyi ta hanyar waɗannan mala'iku biyu abin da za su raba tsakanin mutum da matarsa da shi. A nan matsala ta farko, shin abin da aka saukarwa da waɗannan mala'iku wanda ake raba tsakanin miji da mata da shi, shine wancan sihiri da Allah ta'ala ya magana, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wannan sihiri da shaidanin suke koyarwa, ko ku a'a wani abu ne daban shi kuma wanda ake amfani da shi wajen raba tsakanin miji da matarsa? Saboda cewa ayatai fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. To wannan ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi din shine sihirin wancan da shaidanun suke koyarwa, shine su ma mala'iku suka koyar, ko ku a'a su abin da suke koyarwa din daban yake, ba shine wancan sihiri ba. Da haka magana ce guda biyu ta malamai. Amma abin da Qatada yake cewa rahimahullah, ya ce as-sihru sihrani, sihiri iri biyu ne. Akwai sihirun tu'allimuhu shayatin, sihirin da shaidanu ke koyarwa, wa sihirun yu'allimuhu Haruta wa Marut, da kuma sihirin da Haruta wa Marut suke koyarwa. Saboda haka sihirin biyu ne, akwai yu'allimuna an-nas walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nas as-sihr, wannan sihiri ne daban. Sai kuma wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut, shi kuma wannan shi kuma sihiru tafriq, shi kuma wani sihiri ne mai zaman kansa. Saboda haka sihirin da aka saukar wa waɗannan mala'iku shine sihirin da yake ɓanta da raba tsakanin mutum da matarsa. Saboda haka wannan shine atafi da Allah ta'ala ya nama wa ma unzila akan yu'allimuna nasa sihir. Don haka wannan atafi ne, kamar da ce an yi atafi ne li tanzili taghayurul mafhum manzilati taghayurul dhat. Kamar ka ce sihiran daban-daban ne, amma ta fuskar ma'anarsu ne suka sha bamban, saboda sihirin iri-iri ne. Ko su waɗanda suka yi maganar sihiri sun karkasa sihiri wato gida-gida, kashi-kashi kashi-kashi da yawa. Razi a cikin tafsirinsa ya kawo kashe-kashen sihiri da yawa da Ibnu Kasir ya takaita, ya rereye, ya rage musu adadi. Saboda haka a cikin nau'in sihiri akwai sihiru tafriq, wanda za a raba tsakanin miji da matarsa da shi. Akwai kuma sihirin da ba wannan ba, wanda shine ash-shayatin suke koyarwa. To ta yaya matsafi zai raba tsakanin miji da matarsa tare da irin wannan yarda da juna, da irin wannan ƙaƙƙarfa alkawari da yake tsakaninsu, akhadha minkum mithaqan ghaliza? A ce an yi shekaru, wataƙila sun shafe shekara 30, 40, an zama ɗaya, kuma kawai wai matsafi ya zo ya raba su, ta yaya? To shine malamai suke cewa suna amfani da sihiru takhyil. Sihiru takhyil shine wanda za a sa mutum ya riƙa tunanin, ya riƙa ganin abin da ba shine hakika ba, idan sai ya riƙa nuna masa abin da ba haka yake ba. Gashi abin ya san shi yadda yake, amma lokaci guda sai a sihirce masa ido, sai ya ga abin da wata kama daban. Kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa, abin Ibnu Kathir, Ibnu al-Qayyim gabaninsa suka fi rinjayar da cewa shine waɗanda saharatu Fir'aun suka yi amfani da shi, sihirut takhyil. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, yukhayyalu ilayhi min sihrihim. Falamma alqaw saharu a'yuna an-nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin 'azim. Sai Allah ta'ala ya jingina sihirin nasu zuwa ga idanu, saharu a'yunan nas, suka sihirce idanun mutane, suka sa musu tunanin da ba shine daidai ba. Saboda ka yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, igiyoyi ne da kuma sanduna, amma kuma kwakwalwarsa sai take nuna musu cewa macijai ne ga suna suna ta gudu, tare da cewa ba macizan ba ne, amma kwakwalwar tasu ta abin nan. Saboda haka akwai sihiru takhyil, kwakwalwarka ta riƙa suranta maka abin da babu shi kuma sai ya zama hakikatan. Suna cewa wannan shi yake nuna maka ta'thirun nufusi ala an-nafs ala dhat ala al-badan, wato zuciyarka Da tunaninka zai iya maka tasiri a jikinka. Suna misalin irin wannan da mutumin da yake tafiya akan zai shimfiɗa falanki a ƙasa. In ya shimfiɗa falanki a ƙasa zai taka a guje ya wuce, ba ruwansa, ba zai kawo faɗuwa a ransa ba. Amma in ya ɗau wannan falankin ya tsashi tsakanin katanga da katanga, yana hawa kuma sai ga yana tangal-tangal, sai ga ya faɗo. Me yasa sanda yana ƙasa ya wuce? Ko ya sa igiya ya hau kanta ya ta tafiya a ƙasa, amma da ya ɗaura ta kuma sai ya faɗi. Saboda sanda yana ƙasa bai gaya wa ƙwaƙwalwarsa cewa zai faɗi ba, bai kawo faɗuwa ba ko kaɗan. Saboda haka sai ya taka falanki ya wuce. A jera maka bulo inci 6 ko inci 9 a ƙasa, sai ka taka ka wuce, duk girmanka, duk nauyinka. Amma da zarar aka tsora shi sama, aka tashe shi sama, da ka hau sai ka rikito. Saboda sanda gashi dai duk abu ɗaya ne, shine a ƙasan shine a sama, amma a ƙasan baka tunanin faɗuwa, shi yasa sai baka faɗi ba. Amma a saman ka kawo tunanin faɗuwa, sai tasirin wannan tunanin ya shiga jiki, sai kake ga kawai faɗuwar ma za ta kasance, sai ta kasance. To wannan yana daga cikin sihirut takhyil. Sun ce akwai wanda masarake ne yana ta cuta, ya samu cutar abin nan shanyewa jiki, ba iya motsi. Aka kawo likitoci, aka kawo likitoci, suka kasa maganinsa. Sai wani haziki sai ya ce shi a bashi zai gwada. Yana shiga, sarakin nan na zaune akan kujerar sarauta ba lafiya, sai ya ta dura masa ashar, ya ta gaya masa baƙaƙen maganganu, gunduma gunduma. Ya fusata, ya fusata, ya fusata, bai san sanda ya miƙe ba. So jikin ya ansa. Saboda haka cewa da tasirin nafs a tare da mutum kenan, abinda mutum kake tunaninsa sai ka ga ya zama kuma hakan ne. Shi yasa har kullum ka yi wa kanka tunanin alheri, sai ka ga alheri, amma kana yi wa kanka tunanin tsiya, sai kuma abin ya zo abin nan. Akwai waɗanda za ga suna ta rashin lafiya kuma lafiyar su lau, saboda sun ba wa kansu su ba su da lafiya, sai su ta zama da rashin lafiya, kuma lafiyar su lau, ba abin da yake damu su, amma zuciyarsu tana gaya musu su fa ba su da lafiya. To sai kaga ana dubo shi, kaga ya kwana da zazzaɓi, ko ba wani dalilin zazzaɓin, kawai ya sa wa kansa ne. Sun ce akwai sihiru takhil. To irin wannan suke amfani da shi matsafa, kawai a su canza nafsiyar mutum. Yana matarsa da take ganin tafi kowa kyau, kawai sai riƙa ganin tafi kowa muni, kawai riƙa ga shi bai dace ba, ita ma ya sa mata haka. Saboda haka kullum sai su ta rikici, ƙarshe dai a zo a rabu. To sun ce wannan shine ake suke amfani da shi, kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa anna sabab at-tafriq zawjayn bis-sihri ma yukhayyalu ila ar-rajuli aw al-mar'a min al-akhar min su'i manzarin aw khuluqin aw nahwi dhalika. Kawai ya riƙa ganin ba ta yi masa ba, ko ya riƙa ganin halayenta shi bai masa ba, duk abin da ta yi don ta birge shi kawai sai ya kushe. To da ƙarshe sai kaga an rabu. Saboda haka wannan shine abin da suke amfani da shi, sihiru takhyil. Sihiru takhyil sun ce yana da alaka da ido, ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim saharu a'yunan nasi wastarhabuhum. Saboda haka shi mai sihiri daman zai fara sa wa mutum thiqa ne da shi, ya fara sa masa yarda, sai ya ji ya amince da shi. To sannan shi kuma zai gaya masa duk kuma abin da ya gaya masa, sai zan zuciyar tashi ta karɓa hakan ne, sai kuma ya ga abubuwan suna ta faruwa. To shine wannan abin da suke yin amfani da shi, yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Allah ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba sa iya cutar wani da shi sai da izinin Allah. Wato irin wannan sihiru takhyil din, Ibn Battuta a cikin rihlarsa ya kawo misalai abubuwan da ya gani a gurare daban-daban, musamman a tafiye-tafiyensa ya ga irin waɗannan daban-daban. Kawai matsafi ya yi amfani da tsafi, sai kawai mutane su riƙa ganin wani abu daban wanda ba shi ne ba. Yake cewa akwai wanda ake kira Auhaduddin Sinjari, ya ce wani mai ibada irin masu ibadan nan ta bid'a ya kama shi shiga da shi kogonsa, Yana shiga kogonsa ya riƙe hannunsa kawai sai ya ga mutumin nan gashi nan akan a cikin wata babbar fada, makekiyar fada, zaune cikin kayan sarauta da kambin sarauta da mata a gefensa da waye da waye, ga kayan marmari nan, bishiyoyin kayan marmari iri-iri suna ta faɗowa, suna ta faɗa cikin ga ƙoramu a gabansa. Har shi wannan wani Auhaduddin Sinjari ya kai hannunsa wai ya ɗau wani kayan marmari wai zai ci. Kawai sai ya juya sai ya ga wannan mutum zaune gabansa yana masa dariya a cikin kogo. Suka ce wannan sihiru takhil ne, ya yi amfani da wannan sihiri ya sa masa wannan khayal ɗin, kawai sai ya riƙa gani kamar mafarki, gashi nan agu kaza, gashi nan agu kaza. Ya ce akwai wani shi kuma malami ne, ya ga wani ɗan bida'a ya aske gemunsa kuma ya aske girarsa duka. Sai ya ce tir da wannan abu da kai. Kawai ɗan bida'an nan sai wani ƙara da yana yin ihu, sai kawai ya gan shi da gemu baƙiƙirin babban gemu ya cika haɓarsa. Ya sake yin ƙara, yana sake yin ƙara sai ga gemun ya zama fari. Yana sake yin kuma wata ƙara ta uku sai ga ya dawo yadda yake. To wannan matsafi ne, wannan matsafi ne. Sun ce Hitler wanda aka sani yana daga cikin mutanen da suka yadda da tsafi da duba da tanjim. To akwai wani matsafi babba a Poland wanda tana daga cikin garuruwan da Hitler ya cinye da yaƙi, ya yi wa Yahuda kisan kiyashi da suke garin. To sun ce yana cikin abin da yake ta tunani, saboda shi wannan matsafi dan wannan garin Poland din ya ba da labarin cewa Hitler ba zai yi nasara ba a yaƙinsa, sannan kuma zai yi mummunan ƙarshe. Saboda haka Hitler yana ƙullace da shi, so yake ci garin da yaƙi ya kamo shi. To sai ya sa'a wani matsafi ya gudu, sai ya gudu Rasha. Yana guduwa Rasha sai ya faɗa hannun Stalin. Stalin ya ce ya ji labarinsa, sai ce to yana so ya jarraba shi ya gane cewa shi matsafin ne da gaske. Sai ya ce da shi ya je ya yi masa sata a banki cikin bankunan Rasha. To shine wannan matsafi ya samu wani banki babba wanda ba a san shi ba a bankin. Kawai ya je ya ɗauki wata takarda ta littafin yara 'yan makaranta, faraƙal ba komai a ciki. Ya je kai tsaye shiga banki, ya je ya samu kashiya ya miƙa masa, yana cikin gilas ya rufe kansa, ya miƙa masa farar takarda. Shi kuma ya ga cek ne rubuce da gashi da komai da account da ya ce yana son a bashi, ina jin robiya ce suke amfani da ita a lokacin, robil ne ko suna amfani da robil. Ya ce to a bashi 100,000. Kuɗi ne bai yawa a wancan lokaci, biliyoyi ne. Saboda haka nan da na aka lissafo, aka lissafo, aka cika masa jaka, ya fito. Ya fito ya kawo abin da ya kawo Stalin, ya duba ya gani. Sannan sai aka koma aka ce wa wannan kashiya cewa kai ba takarda fa aka baka, ba komai a ciki. Nan da nan zuciyar shi ta buga ya faɗi. Daga baya da ya warke ya ci gaba da aikinsa. Shi kuma wanda ya ce to sai na sake maka wata jarrabawa, ka shigo ofis ɗina, in ji shi Stalin, ka zo ofis ɗina ba tare da wata takarda ta izini ba. Ƙa'ida wanda duk zai shiga sai ya samu takarda. Saboda haka ya je kai tsaye ya shiga, masu gadi suna ta sara masa, ana ta sara masa. Ya je har gurin sakataren Stalin ɗin, nan da nan shi ma ya sara masa, ya je buɗe masa ƙofa ya ce ya shiga. Yana shiga Stalin yana ɗaga kai sai ya gan shi tsaye a kansa. Shi kai ne ka shigo? Ce ya shigo. Ce aka yi? Ya ce eh. Ya sa musu wannan sihiru takhil ne, kawai suka riƙa ganin shi a matsayin wani shine babban ogansu wanda duk ya aje su a gurin. Saboda haka shi suka riƙa gani, don haka ya zo sai su sara masa. Shi kuma a ka'idarsa dama baya neman izini, to duk yaransa ne a gurin, su zai je su bashi takarda. Shi yana shiga kai tsaye har ofishin Stalin. To wannan sun ce shine sihiru takhyil, da za a canza wa mutum tunaninsa sai ya riƙa ganin abin da ba haka yake ba, ya riƙa ganin sa haka. To sun ce da shi ne waɗannan matsafa suke yin amfani wajen raba tsakanin miji da matarsa. Allah ya tsare mu. Allah ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba sa cutar da wani da wannan sihirin nasu sai da izinin Allah.
Wa ma hum, wannan zamiri yana koma zuwa ga su matsafa, sawa'un wanda ya koyi sihirinsa daga shaidanu ko wanda ya koyi sihirin tafriqi daga waɗancan mala'iku, sawa'un Yahudawan ne ko ba Yahudawa ba ne, duk dai wani matsafi a duniya bai isa ya cutar da wani da tsafinsa ba sai da izinin Allah. Sau haka abin da zai iya yi shine abin da Allah ta'ala ya riga ya kaddara, shine abin da zai iya yi. Sau haka kaga babban abin da zai kare ka daga tsafin matsafa shine ka sa tauhidi a zuciyarka. Ka sani ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Abinda duk ya same ka daman zai same ka, abinda kuma ba zai same ka ba, wanda kuma zai same ka to daman zai kuskure maka ba, abinda kuma ba zai same ka ba to ba zai same ka ba. Saboda ka tauhidi yana ɗaya daga cikin babban makamin da bawa yake sanya shamaki tsakaninsa da mugun mutum. Sannan ayoyin Allah, karanta abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar na neman tsari daga ayoyi, daga shaidanu. Ka'abul Ahbar yana cewa ba dan azkar ɗin da muke yi ba, ce ba dan azkar da nake yi ba da Yahuda sun mai da ni jaki. Ka'abul Ahbar da muka ce ya ba Yahude ne, malamin Yahuda ne amma musulunta. Yace to ba dan azkar ba, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma, ko min sharri la min sharri kulli ma khalaqa wa bara'a wa zara. Ce ba dan irin waɗannan addu'o'i ba, to da yanzu Yahudawa saboda tsafin su da sun mayar da ni jaki, da sun canza masa halitta ya koma jaki, saboda tsabar haushin da suke ji kasancewarsa malami a cikinsu, amma kuma ya musulunta, ya karɓi musulunci. Saboda haka addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, karatun Alqur'ani wanda ku sani Ayatul Kursi tana ɗaya daga cikin abin da take maganin shaidanu, ƙarshen Suratul Baqara yana ɗaya daga cikin abin da yake maganin shaidanu, karanta qul a'udhai yana ɗaya daga cikin abin da yake kare mutum daga sharrin dukkan wani mai tofi a cikin kulle-kulle, dukkan wani wanda yake nufin kada sharri, Allah ta'ala zai tsare ka daga gare shi. Saboda haka wannan su ne babban abin da za su yi wa mutum katanga daga dukkan wani shaidani, min aljinnati wan nasi, a cikin aljanu yake ko a cikin mutane yake. Saboda haka domin abin da su suke takama da shi su ne suna takama da isti'anatu bi shayatin, neman taimakon shaidanu wajen cimma burinsu na cutar da wanda suke so su cutar. Wannan shine abin da su suke takama da shi. To babu abin da yake kishiyantar abin da shaidanu suke takama da shi sai abin da Allah ta'ala ya saukar, ayoyin Allah su ne za su yi kace-kace da abin da shaidanu suke takama da shi. Don haka yayin da ka koma ga Alƙur'ani, ka koma ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to kai wa kanka tsari daga dukkan waɗannan abubuwan da za su iya cutar da kai. Idan ka saki wannan janibi, to ka ba wa kanka, ka fito da kanka tsirara a gaban waɗannan miyagu ko mutane ko aljanu za su iya cutar da kai. Allah ta'ala ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Al-izn anan ana nufin al-izn al-kauni al-qadari, ba al-izn ash-shar'i ba. Allah ta'ala bai yi izinin a koyi tsafi ba, bai yi izinin a koyar da tsafi, bai yi izinin a ainihin a cutar da wani ta hanyar tsafi ba. Saboda haka babu izini al-iznu shar'i anan, amma akwai al-iznu al-kauni al-qadari, wato illa bi iznillahi, illa bi qadarillahi wa qada'ihi. Abinda Allah ta'ala ya riga ya kaddara ya hukunta na cewa wane kaza sihiri zai cutar da shi na wani lokaci, wannan shine zai samu mutum. Wallan yusibana illa ma kataballahu lana. Haka abinda Allah ta'ala ya riga ya rubuta mutum shi zai cutar da shi. Don haka al-iznu anan ana nufin al-iznu al-kauni al-qadari. Zaka bawa ya kudirce wannan, shine ma'anar kudirce tauhidi na cewa komai ya same shi daga Allah ne. Wannan yana taimakawa wajen ya tsare kansa daga abin nan. Tsaka wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Anan Allah ta'ala ya maganar matsafa. Matsafan nan akwai cikin Yahudawa, Yahudawan nan wanda suka karkasu, akwai waɗanda suka riƙe attaura, suka tsaya da haƙƙin attaura. Waɗannan ‘yan kaɗan ne, wanda mafhumin faɗar Allah bal aktharuhum la yu'minun yana nufin aqalluhum yu'minun. Saboda haka akwai ‘yan kaɗan da suka yi imani, akwai waɗanda suka jefar da abin da yake a cikin attaura, suka kama wata hanya daban ta bid'o'i, waɗanda Allah ta'ala ya ce ta nabaza fariqun minhum. To sannan kuma akwai kashi na uku Waɗanda su kuma ba su nuna a zahiri sun jefar ba, amma kuma a aikace sun jefar da abin da Allah ta'ala ya ba su, wanda su suka fi yawa. A zahiri ba su fito sun ce mun yadda attaura ba, amma a aikace sun yadda attaura. Shi ne waɗanda Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamu, aktharuhum la yu'minu, waɗanda su ne mafiya yawa cikin Yahudawa ba su yi imani ba. Sai kuma daga cikinsu akwai wanda su kuma suka mai da hankalinsu wajen koyan tsafi, wajen koyan tsafi. Saboda haka a zahiri suna nuna cewa sun riƙe abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, amma kuma a ɓoye ba haka ba ne, a aikace ba haka ba ne, saboda sun riƙe abin da yake kishiyantar abin da Annabi Musa ya zo da shi na wahayi. Shi yasa Allah ta'ala ce ka annahum la ya'lamu, kamar ma ba su san abin da suke yi ɗin nan laifi ba ne. To wannan a cikin mutane, a cikin musulmi akwai irin wannan. Akwai wanda a zahiri ya jefar. Kasan farko akwai waɗanda sun bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, suna aiki da shi sau da kafa, waɗanda su ne muminai na hakika, waɗannan kuma su ne ‘yan kaɗan. Akwai kuma waɗanda ba su ce sun jefar ba, amma kuma a aikace abin da yake nuna cewa aikinsu yana nuna sun jefar, waɗannan su suka fi yawa. Akwai kuma waɗanda suka koma harkar tsafe-tsafe, amma kuma suna nuna cewa su tsafin nan da suke yi ba suna yi ne don su taimaki mutum, don su taimaki mutane. Ce ai su nasu na ruhanai ne, cewa shi ruhani shine mala'ik abin nan wanda suke samu daga aljani salihi, shi baya cutarwa, su taimakawa yake yi. To waɗannan sun fi sharri, saboda su suke wato yaudara. Inda wanda zai je ga boka na haƙiƙa a cikin jeji tsirara-tsirara, yana hauka yana zage-zage, zai san cewa gurin wa ya zo. Da haka tun farko ya san gun wanda zai zo. Amma wanda zai je gurin wani ya ci rawani, ya sa manyan kaya, ya riƙe wani ƙur'ani haka rubutun hannu, in an zo ya ce shi yana da ruhanai, to wanda ya fi cutarwa. Kuma galibi sun fi cutar da masu ƙaramar ƙwaƙwalwa, masu wanda ba su da zurfin tunani da jahilai. Shi yasa za ga galibi kwastomominsu mata ne da yara da jahilai, su ne manyan kwastomominsu. Don saboda daman shi boka, kamar yadda muka faɗa a wancan darasin, sai ya rena hankalinka sannan zai maka. Saboda haka sai ya fahimci mutum cewa wani shagirgiri ne, to sai ce to wannan haka zai bashi umarnin da mai hankali ba zai karɓa ba. Amma tun da ya fahimci cewa haka yake, to zai dama zai fara da bashi waɗannan umarni. In ya ga cewa duk yana karɓa, yana yi, yana aiwatarwa, sai ya ce to wannan za a tafi da shi. To shine Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna koyan abin da yake cutar da su baya amfanar da su. Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, kuma haƙiƙa sun san cewa wanda duk ya sayi wannan al'amari na tsafi ba shi da wani rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun, kuma tir da abin da suka sayar da kawunan su da shi da a ce sun sani. Wannan gaba ta ƙarshe insha Allah sati mai zuwa za mu karkare ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.